أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه الذين ذكر القرآن أنهم كانوا معه وجميع التابعين. Jama'a masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da warhaka da fatan mun yi ni lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da su, sharrora da fitintunu da abubuwan ki da ke ciki Allah ya ije mana su, Allah ya mana katanga ƙarfe da saduwa da su, arzikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, masoya wannan tasha ta mu Guzurin Alkiyama TV da al'umma ɗaruruwa ko in ce dubbai masu bibiyar ta, ga wata muhimmiyar sanarwa zuwa gare ku. Kamar yadda kuka sani tuntuni cewa ita wannan tasha Guzurin Alkiyama TV ta aje muku littattafan musulunci dandazo rututu da wani sashi na nasihohi da wa'azozi da faɗin wasu fa'idoji. Kuma ana sanade musamman satin nan da ya gabata an ƙirƙiri wani zaure wanda wannan zaure abin da yake koyarwa kawai shine koyan harshen Larabci, harshen ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shine yaren 'yan aljanna cikin aljanna, Allah ya sanya muna ciki. Duk dai wannan ya rigaya a gare ku, kun sani babu wani abu bako. To alhamdulillah, yanzu albisharar da wannan tasha take muku Guzurin Alkiyama TV tana so ta faɗa muku cewa za ta shiga fagen waƙe-waƙe al'anashid al'ash'ar, waƙe-waƙe ƙayatattu masu ban sha'awa zafafa tsakanin yaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam da kuma wasu waƙe-waƙen wa'inda aka yi su akan waɗansu munasabobi, kamar munasabar biki ko munasabar haihuwa ko munasabar wani abu na jinjina ga wani babban mutumi ko wani waliyi ko wani dai wanda ya taka rawar gani a cikin addinin Allah, dinul Islam. Haka ne ko? To idai zuwa ƙarshe insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan tasha yanzu shirye-shiryenta kenan na fara kwararo muku tsofaffin ajiyoyin da ta yi don ku a kan wannan channel ɗin namu Guzurin Alkiyama TV insha Allah. Sai dai mai kafin mu fara kwararo waɗannan waƙe-waƙe na ɓangarorin nan mabambanta, insha Allah muna so za mu fara ɗora littafin Arba'una Hadithan na al'imamun Nawawi Yahya bin Sharaf. Idan muka kammala insha Allah tabaraka wa ta'ala, to muna fatan komai zai ci gaba da gabata. Kuma sannan bugu da ƙari, bayan kammala ɗora muku Arba'una Hadithan, akwai littafin Al'akhdari na Shek Abdulrahman, tsohon littafi da daɗɗe littafi mai farin jini wanda ya tattaro nau'uka mabambanta na ibada. To wa'annan littattafai guda biyu muna kammala su insha Allah tabaraka wa ta'ala, za ku ci gaba da ganin abin da muka ambata muku na yabon manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama da waƙe-waƙe na munasabobi, munasabat iri-iri insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma muna fata na alkhairi a gare ku. Muna fatan yin subscribing na ita wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin dukkan abin da muka dora ya faɗo hannunku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wasu ƙayatattun shirye-shiryen suna biye a bayan dukkan abin da kuka ji mun ambata. Allah ya mana muwafaka, kar a bar subscribing na ita tasha Guzurin Alkiyama TV domin kowane lokaci ya zamana muna ɗaf muna manne a kowane time insha Allah tabaraka wa ta'ala a samu a yi wannan subscribe.